Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken guzurin ɗalibai. Kamar yadda muka sani, muna kan wani maudu'i mai suna guzurin ɗaliban shi kansa, wanda shi muka fara kuma har ma mun kai gargarar kammala shi. Mun tattauna wasu manya-manyan marhaloli guda uku. Na farko shine karatun ɗalibi, na biyu tarbiyyar ɗalibi, na uku kuma alaƙar ɗalibi da malami. Duka waɗannan mun tattauna su ne saboda ɗalibi a matsayinsa na ɗalibi ya san yadda zai zamo nagartaccen ɗalibi, ya iya samun ilimin ta sauƙi kuma ilimin ya amfane shi ta yadda ake so. To, alhamdulillah, bayan mun tattauna waɗannan abubuwa, yanzu kuma babi na gaba babi ne na ɗauraya da shawarwari ga ɗalibi. To, shawarwari ga ɗalibi, abu na farko zan fara da tunato da wani baiti na Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya faɗa akan samun ilimi. Yana cewa: ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatin wa irshadu ustadin wa tulu zamani. Yace saurara, ba za ka sami ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Zan baka labarin gaba ɗayansu a cikin bayani. Yace zaka'un na farko shine kaifin basira, wa hirsun da kuma kwaɗayin sani, zaƙuwar sani, was'ibarun da juriya, wa bulghatin da guziri, wa irshadu ustadin da shiryawar malami, wa ɗolu zamanin da kuma tsawon lokaci. Waɗannan abubuwa guda shida mutum zai haɗa su sannan sai ya sami ingantaccen ilimi. To, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ɗan yi wani taƙaitaccen bayani a kai. Na farko zaka'un, kaifin basira. To idan mutum ya kasance ba shi da ƙwaƙwalwar da zai karatun tun farko ma ba zai samu ba. Hakan ba yana nufin wai da mai raunin fahimta ma ba zai iya karatu ba. A mutumin da ƙwaƙwalwarsa take da lahani, kamar yana da taɓin hankali, to wannan dama ba za mu sa shi a babin wanda zai karatu ba. Amma wanda yake da ƙwaƙwalwar da tana aiki to yana da zaka'un, sai dai kuma na wani yana iya fin wani, wani yana da sauƙin koya, wani yana da wahalar koya. To kowa sai ya gane matakinsa, saboda haka ya haɓaka ƙwazonsa. Wani yana da kwanyar da karatu sau ɗaya zai biya, ko sau biyu ko sau uku ya gane. Wani sai ya yi sau 10, wani sai ya yi sau 20, sau 50 ko sau 100 ka gane naka, in ma sau 1000 ne ka dage kai ta yi. Shi ne. Sannan kuma wata shawara ga ɗalibai ƙarƙashin wannan, idan baka gane karatu ko karatu yana wahalar ya zauna ma a ka ko wahalar ka fahimce shi, kar ka damu. Abin da za ka yi kai dai ka ci gaba da ƙwazo. Yawan yi, yawan yi yana sa yayin da ka saba sai ka ji ƙwaƙwalwarka tana ƙara buɗewa, yana ƙara ma sauƙin ya zauna. Haka ƙa'idar ilimi take. Yawan sabon da kake da yin karatu, yawan yadda ƙwaƙwalwarka za ta ƙara washewa ta riƙa aiki cikin sauri, sai ka wayi gari ka dawo kana fahimtar abu da sauri ko kana haddace shi da sauri fiye da da yadda kake sabo da yi. To haka ne ake idan mutum yana so, kada mutum ya ce ni na sare gaskiya ba ni da ƙwaƙwalwar da zan yi karatun nan, gaskiya na haƙura. Ba haka ake karatu ba. Ka ci gaba da dagewa, ka riƙa bin hanyoyin da suka kamata, sannan ka riƙa yawan maimaita. Yawan ɗalibai sukan yi wani kuskure, idan mutum baya gane karatu sai je ya haɗe da abokansa da suke ganewa kuma su je su riƙa wasa. Wataƙila su sun biya karatun sau uku ya zauna musu ko sun gane, kai kuma wataƙila naka sai ka yi sau 20 irin ƙwaƙwalwarka take ɗauka, sai ka ƙi, sai ka yi daidai da su, sannan sai ku tafi wasa tare ko hutawa tare. Wannan babban kuskure ne. Yana da kyau ɗalibi ya fahimci bambancinsa da saura, sannan ya ƙara aikinsa akan yadda saura suke, saboda ta yadda zai iya ɗan kamo su ko ya zamo wani abu makamancin wannan. To abu na gaba ya ce wa hirsun, da kwaɗayin sani, zaƙuwar sani. Ɗalibi ba zai iya ya sami ilimi ba ba shi da zaƙuwar sani. Dole sai yana jin cewa ina so in sani, so nake in fahimta. Irin wannan ne za ga ɗalibi ya mai da hankali saboda yana jin kwaɗayin ya san abin nan.
Kullum aka zo darasi, muradin shine yau zan koyi sabon abu, bari in nutsu in saurara in ji. Sanadiyar haka ne ma in bai gane ba zai yi wa malamin tambayoyi masu ma'ana da za su taimaka mai ya gane ko ya ƙara sabon ilimi a kai. Sanadiyar haka ne kuma zai je ya ƙara faɗaɗa bincike a sauran littattafai da wurare da zai iya samun ƙarin ilimi akan wannan. To abu na gaba kuma ga cewa bulghatin shine da guziri. Dole ilimi sai an tanadan masa guziri. Sai an tanadan masa guziri. Littattafan da za ka yi karatun guziri ne, alƙalami da za ka yi rubutun guziri ne, wataƙila kana yin sufuri, kuɗin sufuri da za ka ke biya na zuwa makarantar guziri ne, wataƙila kana biyan makarantar kuɗi duk wani lokaci, shi ma wannan guziri ne. To dole ɗalibi ya tanadi guziri da zai taimaka masa ya yi karatunsa. Sannan aka ce wa irshadu ustadin, afwan, akwai wasdibarun kafin wa bulugatin. Wasdibarun shine shi istibarun yana nufin juriya. Juriya, dole sai ɗalibi ya jure. Akwai wahalhalu a neman ilimi, ba za ka same shi ta sauƙi ba. Dukkan wani abu mai daraja baya zuwa ta sauƙi, to musamman ilimi da ya fi komai daraja. To da haka dole sai an sha wahala, wata ran a tashi ana sanyi a tafi a je a yi karatu, wata ran a tashi ana zafi mutum baya so, wata ran ana ruwan sama, wata ran malami ya kyare shi, wata ran malami ya hukunta shi, wata ran yana karatun yana jin yunwa, da sauran matsaloli ire-iren su nan ga su nan burjik. Yana da kyau ɗalibi ya gane wannan, ya yi haƙuri, ba zai yi kai nasara ba sai ka sha wahala, sai ka yi wani abu daban wanda mutane da yawa ba sa yin shi a neman ilimin nan, sannan kai ma za ka yi fintinkau ka zama mutafannini. Shi yasa Abu Tayyib yana cewa tamannaitu an tumsi faqihan munazira bi ghairi ana'in wal jununu fununa wa laysa iktisab al mala duna mashaqqatin tahammaluha wal ilmu kayfa yakuna. Yace shin kana fatan ka wayi gari ka zamo mai fahimta, mai dogon nazari, ma'ana mai ilimi, kuma ba tare da wahala ba? To lalle hauka fanni fanni ne. Yace ba a samun dukiya ba tare da shan wahala ba. To yaya shi ilimi zai kasance a haka bayan ilimi ya fi dukiya muhimmanci? Dole ɗalibi ya sa a ransa cewa sai ya ga abubuwan ɓacin rai, dole sai ya sha wahala, sai ya yi abubuwan da ba haka ake so ba, amma wannan su ne za su kai shi ga nasara. Wasu ma wani lokacin kaga suna wuni suna karatu, wasu kuma kaga suna tashin dare, in Qur'ani ne a yi tilawarsa, amma wani karatun ne su duba shi su nazarce shi, wasu sai ana sallar dare ana yin karatun Qur'anin ana tilawa a cikin sallar dare nan domin ta zauna. Shine ake cewa man sha'a an yahtawi amalahu jumalan falyattakhidh laylahu fi darkiha jamala. Duk wanda yake so ya tattare burukansa dami, to ya riƙi sassan dararensa a matsayin raƙumi. Ma'ana ɓangaren dare da za ka ɗauka kai karatu a ciki su ne za su zama raƙuminka, wato abin hawanka da zai kai ka zuwa ga cimma burukanka. Shi yasa a Hausa ka ce yaro ɓata hankalin dare kai suna. To ba zai yi kai nasara ba baka wannan. To duk wasu dabaru da za ka yi kai wannan. Sana ka ce qallil ta'amaka kai tahza bihi saharan. Ya zama na ka karanta abincinka, ka riƙa cin abinci kaɗan, ba wai ko da yaushe allazi ham ham ba, ba a ce mutum ya yi watar da kansa ba, amma ka daina ci kai fal irin yadda mutane sukan yi. Wasu za ga su ci su ci su ci su yi nak a rasa yadda za a yi numfashi. Wannan kuskure ne. Ɗalibin ilimi ba a san shi da yawan tunanin abinci da yawan ci allazi ham ham, kuskure ne. Yana da kyau mutum ya gyara wannan idan yana so ya nasara. Aka ce in shi'ta ya sahibi an tabluga al-kamala, ya kai abokina idan har kana so ka kai ga cikar kamala, to shine yadda za ka yi haka.
To haka ƙa'ida ta ilimi take. Matuƙar kana so ka samu sai ka yi wahala, ka yi abubuwa mabambanta wanda za su sa ka bambanta da sauran mutane da suke huta domin nasarar ka ta zama ƙololuwa. Kamar yadda ake faɗa, ba wai iya ilimi ba ne, duk wani abu da kake so ka cimma nasara a kai, haka ƙa'idarsa take. Haka ƙa'idarsa take. Shi yasa akwai wani mawaƙi da ya cewa bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali wa man talaba al-ula sahiral layali. Gwargwadon wahala ake kaiwa ga ƙololuwa, kuma duk wanda yake neman ɗaukaka to zai hore darare. Bai ga ta zama ba kenan, bai ga ta bacci ba. Ce tarumul izzi summa tanamu laylan Yaghusul bahra man talaba la'ali. Yace kana neman ɗaukaka amma kuma kana bacci da daddare. Wanda yake neman lu'ulu'u nutso yake yi a cikin teku, kawai kuma sai ka zauna. To shine abin da ya kamata mutane su gane. Shi yasa Laraba suke cewa bi qadri ma ta'anna tanalu ma tamanna. Gwargwadon yadda ka wahalta zaka samu abin da ka ƙudurta. Dole sai an sha wahala. Shi yasa aka ce wasdibarun, da juriya, sai an jure wa wannan wahalhalu, an kawar da kai ga wasu abubuwa. To sai kuma wa bulgatin, mun yi bayanin sa a baya. Sai aka ce wa irshadu ustadin, da shiryarwan malami. Dole sai malami ya shirya da kai, ya sa ka akan hanya, ya fara ɗora ka akan hanyar ga yanda ilimin yake, ga gabatarwarsa, ga sharhinsa. Daga nan in ka kai wani mataki, kai ma za ka ke iya fahimta da kanka. Amma karatu dole da farko sai malami ya ɗora ka akan hanya, ya shiryar da kai, ya nunnuna ma ina ne ya kamata a yi, wani ayyuka ya kamata ka yi domin ka gane shi da sauransu. Sannan kuma aka ce wa ɗulu zamanin, da dogon lokaci. Ba zai yi kawai kana fara karatu ba ka ce kai, yanzu fa ne wata ɗaya amma har yanzu shiru kake ji, na fa yi shekara ɗaya na ga har yanzu ban zama wani shahararren mai ilimi ba. Dole sai an ɗau lokaci, kuma lokacin shi ma ya bambanta da irin abin da kake so ka cimma da kuma yanayin kai kanka a karan kanka. Wani ɗalibin zai zo zai haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, wani shekara 3, wani shekara 6, wani shekara 10, wani 30. To ya bambanta. To duk ilimin da kake so kai, sai ka auna da kanka da irin ƙoƙarin da kake da kuma irin yadda shi ilimin yake. Dan wani duk saurin ka baka isa ka yi shi a shekarun da ba haka ake yin sa ba. To yana da kyau a gane haka. Kar kuma mutum daga ya fara, ko wani kuskure da ake, ɗalibi da ya fara karatu ya ga daga farawarsa baya samun wata nasara gagaruma, to sai ya gudu ya ce kawai ya haƙura. To akwai nasarar da sai lokaci ya yi tsayi ake iya gane ma an ci ta. Ba zai yi ka fara daga wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba ka ji shiru. Ba mamaki wannan watannin duk suna ta shirya ka ne, suna sa kwakwalwarka da zuciyarka suna ƙara dawowa, suna samun caji, sai sun cazu sosai, daga nan kuma sai karatun ya fara zuwa. Amma in dai ba su cazu ba, to har yanzu fa ana jika. To wani daman kwakwalwarsa da zuciyarsa sun yi bacci, to yana buƙatar caji. Wani lokacin shi yasa a fara, in aka fara karatun farko farko kamar mutum ba zai ba, amma sai ya ɗau wani lokaci, lokacin sun ɗan ɗau ɗumi, sai kuma a fara karatu sosai. To yana da kyau ɗalibai su gane. Sannan kuma lallai ɗalibai su lura da shawarwarin da muka bayar a baya ta fannin karatu, shirye-shiryen da za su yi kafin lokacin karatun, da lokacin da ake yin karatun, da kuma bayan karatun. Sannan kuma ɗalibi ya lura da cewa tarbiyyarsa tana da muhimmanci. Ba wai kawai ya iya karatu ya gama shi ne ba, hasali ma ba inda karatunsa zai kai shi in dai ba shi da tarbiyya. Duk inda ku ya kai shi sai ya kai shi ya baro. Sannan kuma ya gane dole sai ya darasta malaminsa, sannan zai samu kyakkyawar fahimta ta ilimin. Sannan bayan ya fahimta, ilimin ya masa albarka a rayuwarsa. Kyautata alaƙa tsakaninsa da malami yana daga cikin abin da zai ƙara mai inganci da ci gaba. To lalle kada ɗalibi ya manta da wannan. Sannan ya riƙa yawan bincike, ya riƙa faɗaɗa saninsa, ya daina laruwa da iya abin da kawai ake masa a makaranta. Ba na manta akwai wani ɗalibi da aka tambaye shi aka ce, ya sunan surar da kuke ciki? Ya ce to ai surar da muke ciki mu malamin bai gaya mana sunanta ba, kawai dai farkonta ita ce wasu ma'izatil buruj, amma ban san sunanta ba, ba a koya mana sunan a makaranta. To kaga wannan abu ne wanda ko malami bai tsaya ya nuna ma ba, kai a matsayinka na ɗalibi a ce ka sani, saboda kana kallon Qur'anin kana ganin sunan. Dole sai kana zakuwar sani zaka riƙa faɗaɗa bincike. Ba komai ne malami yake da lokaci da dama da zai ke gaya ma komai da komai ba, amma in ya gaya ma mafi muhimmanci, kai a karan kanka zaka ƙara sani. Sannan kuma bayan wannan faɗaɗa bincike a zamantakewar makaranta, ɗalibai su zama masu ƙaunar zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya ba za a yi ilimin nan ta yadda ya dace ba. A daina yawan rikice-rikice, yawan neman rigima, wannan duk suna taɓa ƙwaƙwalwa su sa mutum ya kasa gane abin da ma yake sanyi. Da yawan irin su surutu duk suna iya taɓa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta ɗauki wani banzan cajin da zai ruguza ta, ta kasa samun nutsuwa da abin da ake kira da focus. Ba za ta samu wannan ba, a tarkiz babu shi. To yana da kyau ɗalibi ya zama nutsatse.
Duka waɗannan za su taimaka masa wajen fahimtar karatu. Sannan ya riƙa yawan tambayan mutane masu ilimi waɗanda suka yi gwagwarmayar karatu da ilimi, su riƙa ba shi shawara. Kuma musamman ma in ya haɗu da waɗanda da sun yi fama kafin su fahimci karatu, bayan sun fahimta sai kuma abin ya riƙa musu sauƙi, sai ga wannan yana ƙara samun ilimi ingantacce daga gun, saboda sun fi sanin cewa ga dabarun da ake bayan an yi fama a gane. Kamar misali, na taɓa tsintar rayuwata a lokacin da na yi fama da fafutuka da rashin iya ilimin lissafi, mathematics. To hakan yasa lokacin da na iya, ina da sauƙin in iya koya wa mutane wanda suke fama da shi ga yadda za su yi, ga yadda za su yi, saboda na san ya ake ji lokacin da ba a iya ba, sannan wace irin hoɓɓasa, wani irin tunani, wani irin aiki ya kamata a saka domin a kai wannan. Yana da kyau idan ɗalibi ya samu mutane irin waɗannan wanda da sun taɓa gwagwarmaya ta koyon wani abu, yayin da suka iya kuma daga baya ya same su ya nemi shawarwari daga gurinsu da kuma ma wani taimako da za su mai na ɗora shi a kan hanya da sauransu. So mu ma a nan muna maraba da dukkan tambayoyi da suka shafi wannan. Allah ya ƙara mana sani da lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Amin. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.